Jita-jita a masana'antar Kannywood ba ta ƙarewa. Cikin 'yan kwanakin nan aka yi ta raɗe-raɗin cewa jarumi Sani SK rai ya yi halinsa, inda ya fito ya ƙaryata. To gashi kuma an ƙara wayar gari da kashe wani daga cikin jaruman Kannywood.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.
Cewar mawaƙi Tijjani Gandu. Sanarwar ta gabata ne a ranar Lahadi cewa Malam Lawan ya rasu. To lamarin ba haka yake ba. Mawaƙi Tijjani Gandu, jiya aka kira ni daga ofis aka ce an zo sanar da ni rasuwarsa. Wanda ya zo da wannan saƙo amininsa ne. Na kira shi kuma ya tabbatar min da cewa saƙon text aka tura masa da wayar Malam Lawan ɗin. Kuma ƙaninsa ya tabbatar masa. Kun ga wannan magana ce sahihiya. Kuma ni na kira wayar Malam Lawan ya fi sau 50 tana shiga ba a ɗauka ba. Wannan idan ma kuskure ne daga wajensu, ba mu san dalilinsu na yin hakan ba. Wannan abu ba gaskiya ba ne, kuskure aka samu. Ina ba wa mutane haƙuri. Allah ya datar da mu, cewar Tijjani Gandu. To fatan dai da muke yi, kowane abu kafin a fitar da shi a tabbatar da sahihancin shi. Rayuwa da mutuwa duka a hannun Allah suke. Muna fatan Allah ya ja rai ya ƙara wa Malam Lawan nisan kwana. Shi kuma mawaƙi Tijjani Gandu da ya fitar da wannan sanarwa, Allah ya sa a fahimce shi.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.
Tasha ɗaya tilo da ke gamsar da al'umma.